Iyalan fitaccen shehin malamin nan Sheikh Ibrahim Inyas sun buƙaci Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi da ya bi sahun kakarsa kar ya koma kan sarauta. Iyalan Inyas sun roƙi Sanusi na biyu, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, ya yi koyi da kakansa Sanusi na ɗaya wadda ya ƙi karɓan tayin mayar da shi kan sarauta. Sun bayyana hakan ne a wata sanarwa da suka turawa jaridan Daily Trust a jihar Kano a daidai lokacin da ake ci gaba da takaddama kan sarkin Kano. Hakan nan kuma iyalan Inyas sun roƙi Sanusi na biyu da ya ba sha'anin zaman lafiya jihar muhimmanci ta hanyar haƙura da sarauta, ya ajiye rawani da aka sake naɗa masa. Cikin sanarwa mai ɗauke da sa hannun Sheikh Muhammad Mahadi Ibrahim Inyas, iyalan sun ce, "Mu iyalan shehin musulunci Sheikh Ibrahim Inyas na Kaulaha, Senegal, muna ganin ya kamata mu yi magana kan abubuwa da ke faruwa a Kano, a masarautar Kano. Muna alfahari da jihar Kano kasancewar ta cibiyar 'yan uwa mabiya ɗarikar Tijjaniya a Najeriya. Mayar da Muhammad Sanusi na biyu kan kujerar sarkin Kano da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta yi ya haifar da damuwa da fargaba. A cewar su, ya kamata mai martaba sarki ya fifita batun zaman lafiya fiye da abin da ransa ke so na dawowa kan sarauta da ya rasa shekaru da suka gabata. A rahoton Premium Times ya kare da cewa ba za mu manta da jagorancin marigayi Muhammad Sanusi na ɗaya ba, wadda ya ƙi yarda da komawa kan kujerar sarki bayan sige shi. Don haka muna kira ga Khalifa Muhammad Sanusi ya bi sahun kakansa, ya ba fifiko ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kano.